Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna So ko Zurfin Ciki. Na marubuciya Gentle Lady wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Yana fakin ya fito da sauri ya ƙarasa wajensu. Gabansa ne ya faɗi ya ce, "Cutie kuma a nan? Ko dai nan mijin nata yake? Shikenan Daddy zai ƙarasa ni." Kau da idonsa ya yi kamar bai ganta ba, ya sauri ya ƙarasa wajen Dad ya rungume shi yana hawaye. Alhaji Kabir ya bubbuga bayansa ya ce, "Ya kake likita?" Anwar ya ce, "Lafiya ƙalau," yana kallon fuskar Salma. Ita kuma baki ta murguɗa masa ta juyar da kanta wai a dole ita fushi take yi. Alhaji Kabir ya ce, "Ina fatan dai komai lafiya." Anwar ya ce, "Insha Allahu, mu je Dad." Motar Anwar suka ƙarasa, Dad ya shiga gaba, Salma kuma ta zauna a baya. Suka soma tafiya har ya kai gidan ya yi musu jagora har masaukinsa. Sosai Daddy ya yaba da nutsuwar wajen. Ya gama kallon gidan sannan ya ce wa Anwar yana so ya yi sallah. Anwar jikinsa har rawa yake ya ce, "Ga ɗaki nan akwai komai a ciki." Ya nuna wa Dad. Ya yi masa jagora ciki ya nuna masa toilet sannan ya fito. Tana tsaye har yanzu. Kallonta ya yi sannan ya juyar da kansa ya ce, "Ki shiga nan ki samu ki yi sallah." Kamar bata ji shi ba sannan ta wuce fuhu tana ƙunƙuni alamar ta gama cika fam. Yar dariya ya sannan ya ƙarasa saman kujera ya zauna yana cizon ɗan yatsansa. Tunani ne fal ransa, me ya kawo Dad India kuma tare da Cutie. Bai taɓa kawowa a ransa Dad zai zo ba. Yana nan zaune har Dad ya fito ya ce bari ya samo musu abin da za su ci. Dad ya ce ya bari sai sun yi isha'i. Tare da shi suka je masallaci. Bayan sun dawo ya je ya siyo musu abinci saman dinner ya kai musu. Dad ya ƙwala wa Salma kira ta fito ta ce, "Gani." Ya ce, "Ki zo ki ci abinci, na san halinki babu wuya kin kwanta." Fuska ta yakuna ta ce, "Na ƙoshi Dad, barci nake ji." Ta juya abinta don har ta fara ganin duhu-duhu. Ɗakin ta koma ta kulle da key ta koma saman gado ta yi lamo. A hankali hawaye suka soma sauka a idonta. Tambayar da take wa kanta, ina Auwal? Tun saukarsu da suka zo gidan take kiransa a waya ana cewa a kashe take. Anwar bin Salma ya da kallo har ta shige ɗaki ya saki ƙaramin ajiyar zuciya. Ya juya da niyyar binta. Alhaji Kabir ne ya dakatar da shi. Abincinsa ya soma ci cikin kwanciyar hankali ya kalli Anwar ya ce, "Zauna mana. Na san kai ma kana jin yunwa, kar ka wani damu kanka don bata ci abinci ba. Wannan Salmar ta sha bamban da wacce ka sani da. Mu kanmu mun lura da sabon halin da ta tsiro wa kanta tun bayan aurenta da Mansur." Jiki a sanye Anwar ya zauna ya haɗe hannayensa waje ɗaya ya yi shiru. Alhaji Kabir ya sake kallonsa a karo na biyu. Ya ce, "Wai kai lafiya? A kan waccan za ka zo kana damun kanka? Idan za ka ci abincinka ka ci." Anwar ya sake nisa ya ce, "Daddy, ba na jin yunwa ne." Ya ce, "Shi kenan." Ya ci gaba da cin abincinsa sai da ya nak ya sha lemo ya hamdala. Saman kujera ya koma ya zauna. Anwar ya koma ƙasa suka fara hira. Yawancin maganarsu duk akan karatunsa ne. Anwar rabin hankalinsa yana kan Salma dan yana yi yana kallon ƙofar ɗakin ta ƙasan ido. Yana ganin kamar yanzu za ta buɗe ta fito. Har 12 sannan Daddy ya ce ya je ya kwanta, shi ma bacci yake ji. Da ya yi yunƙurin tashi ba sai da ya ga Daddyn ya shige sannan ya rufe ko'ina. Zuciyarsa kawai ta raya masa ya je wajen Salma. Ko da bai mata magana ba ya kalli fuskarta kawai ko zai ji sanyi. Duk da ya san bai dace ba don yanzu matar wani ce. Ya murɗe hannun ƙofar sai ya ji shi a kulle. Hakan ya sa ya koma ɗakinsa sai safa da marwa yake yi. Babu alamar bacci a idonsa. Sai wajen ƙarfe 2 ya kwanta bacci da ƙyar ya ɗauke shi. Washe gari bayan sun dawo sallah a masallaci, Daddy ya sake kwanciya sai 7 ya tashi. Ya samu Anwar har ya siyo musu abinci. Anwar ɗakin Salma ya nufa ya bubbuga a hankali. Tana zaune ta haɗa kai da gwiwa tana jin sa amma ta ƙyale shi. Hakan ya sa shi murɗe ƙofar ya shiga da sallama. Ciki-ciki ta amsa masa sallamar tasa. Tsaye a kanta yana nazari, shi kanshi ya san ta rame, amma kuma ta ƙara kyau da cika. A hankali ya furta, "Cutie, ki taso ki karya." Sai yanzu ta ɗago fuska ta kalle shi idanuwanta cike da hawaye.
Suna niyyar zubowa. Da sauri Anwar ya duƙa ƙasa saman gwiwarsa ya ce, "Don Allah cutie, kar ki yi kuka, kin ji? Na san na yi miki babban laifi, amma ya kamata ki saurare ni. Wallahi akwai dalilin da ya saka kika ga na daina amfani da layin da kika san ni da shi." Idonta ta lumshe ta ce, "Na ce maka ka min laifi ne? Ko na faɗa maka dalilin kukana ne? Wannan abin da ya shafe ni ne, ka bar ni kawai." Anwar ƙara zubewa ya akan kafet ɗin kamar ya kuka ya ce, "Haba cutie, yanzu akan ɗan wannan abin da ya faru za ki yi fushi da yayanki?" Harara ta aika masa ta ce, "Don wannan ma za ka ce ko? A wurinka dan nema tun da kai baka damu da ni ba." Da sauri ya ce, "A'a, ba fa haka ba ne nufina." Salma za ta buɗe baki ta yi magana Alhaji Kabir ya kira wayar Anwar. Da sauri ya miƙe ya ce, "Ki taso, Dad yana kira." Ta miƙe tare suka fito suka same shi cikin falon. Gaba ɗaya suka ƙarasa saman dinner suka karya. Dad ne ya soma tashi ya ce idan sun gama su same shi. Ya koma saman kujera ya zauna, bai jima da tashi ba ita ma Salma ta tashi. Ƙasa ta samu guri ta zauna, shi ma Anwar ya zo ya zauna gefen Daddy. Sai da ya sake shuɗe 'yan mintuna sannan ya gyara zamansa yana kallon su. Ya gyaran murya ya ce, "Da farko dai ina mai matuƙar godiya ga Allah da ya nuna min wannan rana." Ya kira sunansa, "Anwar." Da sauri ya ɗago kai ya ce, "Na'am Daddy." "Na san tun jiya ka cika da mamakin ganina, duk da baka san dalilina na zuwa nan ɗin ba. Na zuba maka ido tun ba yau ba akan ka fitar da mata ka yi aure, amma ka ƙi." Anwar ya sanne kansa yana susar kai. Alhaji Kabir ya ci gaba, "Na so a ce da kanka ka fito da matar da kake so, amma hakan bai samu ba. Ya nisa na yanke wani hukunci a jiya wanda ban nemi shawarar kowa ba. Dama na faɗa maka jiya aka ɗaura auren ƙanwarka, to ka sani kai ne mijin da na ɗaura mata aure da shi." Ba Salma ba, hatta Anwar sai da ya zabura. Salma ta ce, "Aure kuma Dad? Auwal ɗin kuma fa?" Wannan maganar da ta fito a bakin Salma, ita kanta bata san sanda ta fito ba, saboda ruɗewa ce kawai ta yi. Alhaji Kabir a fusace ya kai wa bakinta duka ya ce, "Kina da hankali kuwa Salma? A gabana za ki faɗi haka? Ni ban isa da ke ba ne? Ko me? Ai tuni ya kamata in yanke wannan hukuncin, da yanzu kina zaune a ɗakin ki lafiya." Ya juya wajen Anwar ya ce, "Na san baka taɓa tsara rayuwarka za ka yi zaman aure da Salma ba, amma babu yanda za ka yi, na san kai kullum mai biyayya ne a gare ni, kai ne kawai na san ba za ka bani kunya ba. Shi ya sa ma ban kira ka na nemi amincewarka ba. Ga ƙanwarka nan, na san ka san halinta, sai dai waɗanda ta tsira yanzu. Ka yi haƙuri da ita, kuma ban ce ka saka mata ido ta raina ka ba. Dan yanzu matsayin matarka take, ina fatar ba za ka bani kunya ba." Anwar ya ce, "Insha Allahu Daddy, ai kullum ni mai biyayya ne a gare ka. Allah ya bani ikon riƙe wannan amanar." Alhaji Kabir ya ce, "Amin." Ya miƙe, "Ni zan wuce, dama na zo ne kawai in kawo maka matarka. Jirgin ƙarfe 9 zan bi in koma gida." Salma ta fashe da kuka ta riƙe ƙafafunsa ta ce, "Don girman Allah Daddy, kar ka tafi ka bar ni. Me yasa ka yanke wannan ɗanyen hukuncin?" Alhaji Kabir ne ya daka mata tsawa, "Kar na sake in ji kin sake furta harafi ko ɗaya a nan, wallahi sai in tattaka ki." Tuni Salma ta damƙe bakinta tana kuka ciki-ciki. Daddy ya ce wa Anwar, "Ga wannan, muddin ba tare da kai na ganka ba kar na sake na ga ƙafarta a Najeriya." Ya wuce fu, Anwar ya zariki ya bi bayansa da sauri. Ƙasan falon Salma ta zauna tana kuka. "Haba Daddy, ya za ka yi wa yaya haka? Wallahi na san baya so na. Yana da muradinsa, me yasa za ka so tauye masa haƙƙinsa? Wayyo umma na." Kuka take yi mai fitar hankali. Kuka take yi na fitar hankali. Anwar har airport ya kai shi ya sake jaddada masa kar ya sake ya bar Salma ta koma gida. Dan ya ga alama kamar shi tsoronta yake ji ko tausayinta ne oho. Har ya shiga jirgi yana sake nanata masa. Sai da ya ga tashin jirgin sannan ya shiga mota ya koma. Har yanzu Salma bata daina kuka ba, ya daɗe cikin mota sannan ya fito ya tsaye yana kallon kansa ta madubi. Tun daga sama har ƙasa ya ce, wai me yasa ni ba ta so na, menene a jikina wanda ba ta so? Ko dai ba ni da kyau ne? Daga bayansa ya ji an ce, "Wanda ya faɗa maka haka ya yi ƙarya."
Ka daina ɓata lokaci wajen tambayar kanka wannan amsar. Anwar ya juyo da murmushi. Ya ce, ke ce kika lura da hakan, amma ni har yanzu na kasa yarda dalilin da ya sa ni ba ta so na. Zainab ta gyara tsayuwarta tana rungume da hannayenta. Ina mai tabbatar maka ko wace ce ta ce maka ba ta son ka, ƙarya take yi, sai dai idan ta yaudari kanta ne. Ai babu yarinyar da za ta ganka ta ƙi karɓar tayinka. Anwar ya shafo sajensa a ransa ya ce, ni ne na kasa sanar da ita, amma me yasa ita ta kasa gane hakan? Zainab ta ɗan girgiza ta ce, hallau tunanin kai baka barin wai ƙwaƙwalwarka ta huta ne? Anwar yana murmushi ya ce, mu ƙarasa ciki, ki jira ni na shirya. Tare suka shiga falon. Anwar ya ce, minti 5 yanzu zan fito. Zainab ta ce to. Sannan ta samu ɗaya daga cikin kujerun falon ta zauna, sam hankalinta bai kai wajen Salma ba. Dan ta daina kukan da take yi. Sai da ta sake ɗaga kai tana kallon falon ta ganta. Mamaki ne fal a ranta, ina kuma Anwar ya haɗu da budurwa. Kar dai. Saurin kwaɓar zuciyarta ta don ta san abin da take shirin yi ba daidai ba ne. Ta so sosai ta ga fuskar Salma amma ta ba ta baya. Motsin fitowar Anwar ne ya sa ta gyara zamanta tana ƙirƙiro murmushi. A hankali ya taka kusa da Salma, murya kamar mai yin raɗa ya ce, cutie. Banza ta da shi bata amsa shi ba ya ce, cutie ki tashi ƙasa mana. Hannunta ya riƙo ya miƙar da ita tsaye ya wuce ɗaki da ita. Zainab ta bi su da kallo yayin da wani kululun baƙin ciki ya tokare ta a ƙahon zuciya. Suna shiga ɗakin ta fusge hannunta ta zauna saman gado tana turo baki. Anwar murmushi kawai ya ɗauki wayarta da take saman gado. Ya saka mata lambarsa ya ajiye ya ce, wannan lamba ta ce, idan kina buƙatar wani abu ki kira ni. Bai jira jin me za ta ce ba ya wuce abin shi. Ko da ya fita Zainab har ta fita. Ta bi shi da kallo, wannan matar kuma fa. Ya na ga tana min wani kallo? Ni dai na san ya Anwar baya neman mata, to me haɗinsa da wannan, ko dai ita ce wacce yake so? Da sauri ta miƙe ta yi falo ta leƙa ta tagar falon ta hango su. Bakin motarsa ya same ta ya ce, wai har kin fito? Fuska babu walwala ta ce, i, wace ce wannan? Anwar ya ce, oh wai cutie, ƙanwata ce. Bacin haka bai sake cewa komai ba ya buɗe mota ya shiga. Ita ma ta buɗe ta shiga ya ja suka bar harabar hotel ɗin. Salma sai da ta daina hangen motar sannan ta koma saman kujera. Ta zauna ta buga tagumi. O ni Salma, wai yau ni ce matar ya Anwar. Ina Auwal ya shiga, me yasa daji ya ɗaura min aure da Anwar? Umma tana zaune cikin falo ta buga tagumi, abin duniya duk ya sha mata kai. Tun sanda 'yan biki suka gama watsewa bata ga Alhaji ya dawo ba. Ta damu sosai don ta ɗauka ya dawo ne, amma sai ta ji shiru. Ko kuma wata sabgar ce ya shiga ne. Har bayan isha'i shiru, ta nemi layinsa a kashe. Direba ta kira ta tambaye shi ina ya bar Alhaji. Ya ce mata ai airport ya kai shi. Nan ya sake saka ta a cikin duhu. Da daddare ko barcin kirki bata yi ba, tun safe take kira. Tun safe take kai ka. Sai ɗaiɗaikun mutanen da suka zo suna yi mata barka da arziki. Ta samu ta yi wa 'yarta aure. Alhaji Kabir ya shigo gidan cikin farin ciki. Ganin halin da Umman take ciki ya sa shi ƙarasawa kusa da ita jiki a sanyaye. Ganin ta yi nisa har yanzu ba ta gan shi ba, ya sa shi girgiza kai, wannan menene kuma? Ta zauna ta buga tagumi. Ya yi maganar yana kiran sunanta tare da girgiza ta. Ta ɗan tsorata don jin mutum a kusa da ita, har za ta tashi ya riƙe hannunta ya ce, wai ke lafiyarki? Kika buga tagumi, tunanin me kike yi? Ta ce, tunanin me zan yi Alhaji bayan naku? Ka sa yarinya a gaba tun jiya da rana amma babu kai babu dalilinka. Ko dai Adamawa ka kai ta ai ya isa ka je ka dawo kafin dare, amma abu har da su kwana, kuma na yi ta neman wayarka a kashe, ai kai ma ka san dole hankalina ya tashi. Na kira direba kuma ya ce min wai airport ya kai ku. Amma ai na san Auwal a nan yake, to me ya kai ku airport? Alhaji Kabir ya ja ƙaramin tsaki ya ce, dama don wannan ne kika zo kika buga tagumi, ni har kin bani tsoro. To ki kwantar da hankalinki, ‘yarki na can na kai ta ɗakin mijinta. Umma ta ce, ina zan kwantar da hankalina ban san ina ka kai min ‘yata ba. Alhaji Kabir ya ci murmushi ya ce, ‘yarki tana Indiya wajen yayanta. Umma ta kalle shi da firgici ta ce, Indiya kuma? Ina mijin nata yake da za ka ɗauke ta ka kai ta can?
Alhaji Kabir ya miƙe tsaye ya ce, ai shi mijin nata da shi na ɗaura mata aure, sanar da ke ne ban yi ba. Umma ta ce, ni fa ka sa ni a duhu, me yasa za ka ɗauki ‘yata ka kai ta Indiya bayan kuma Auwal shi ne zai aure ta? Me yasa ka yi haka ne? Ya ce, saboda na isa da yarana, ashe har akwai lokacin da za ki zauna kina tuhumata ina na kai ‘yata? Ke kanki kin san ba zan taɓa cutar da ‘yata ba ko? Murya a raunane ya Umma ta ce, ka yi haƙuri, ba nufi na kenan ba. Hankalina ne ya tashi, na kuma shiga ruɗani ganin babu wanda ya san da haka. Daga ni har ita, kamar wannan hukuncin zai yi mana tsauri tunda su ba su yi wa kansu shawarar yin hakan ba. Alhaji Kabir ya tari numfashinta ya ce, ni na yi musu yanzu. Tun farko ya dace ma na yi wannan ba yanzu ba. Kuma ya daɗe kuma ‘ya'ya dai duk nawa ne, ni nake da ikon zartar da hukunci a kansu kuma dole su bi. Ta ce, na san haka Alhaji, ka yi haƙuri. Amma ɗan abokinka fa, kana gani ba za su zarge ka ba da cin amanar su? Ina ganin kamar ba a yi musu adalci ba. A hasale ya ce, adalci kike magana? Idan baki sani ba to zan sanar da ke, ba ni ne na fasa ba su auren ‘yarki ba, su ne suka ce sun janye. Umma ta dafe ƙirji ta ce, su ɗin? Kai ya gyaɗa ya ce, abin da ya faru shine a yau gidan Alhaji Kabir cike yake jinkin da mutanen arziki sun zo taya shi murna saboda gagarumin ɗaurin auren ‘yarsa da za a yi. Da ka kalli fuskar Alhaji Kabir ka san yana cikin farin ciki da annashuwa. Ƙofar gidan tuni ya cika maƙil da manyan masu kuɗi, 'yan kasuwa har da kuma 'yan siyasa. An gama taruwa ana jiran ƙarasowar waliyan ango su ƙaraso amma shiru. Har lokaci ya wuce, jama'a da yawa sun bar aikinsu sun zo amma gashi an shanya su. Haka ya sa Alhaji Kabir ya kira wayar Alhaji Usman. Sai da ta yi ringin ta katse bai ɗauka bai sake kira sannan aka ɗauka. Alhaji Kabir ya ce, haba Alhaji Usman, tun ɗazu fa muke jiran ku, na tara jama'a ana ta jira kuma ba ku zo ba. Ɗaya ɓangaren aka ce, ka yi haƙuri abokina, magana ta gaskiya Alhaji Kabir auren nan ba zai yiwu ba. Cikin tashin hankali Alhaji Kabir ya ce, subhanallahi, me kake faɗa ne haka? Alhaji Usman, kana nufin tozarta ni za ka yi? Bayan na tara jama'a ana jira sai ka ce min aure ba zai yiwu ba? Amma ka san baka kyauta min ba, ballantana kuma yarinyar nan. Alhaji Usman ya ce, to ya kake so in yi? Ni kaina na so auren nan amma yaro ya ce baya son ta, ba zai aure ta ba. Ya kake so na yi? Zan kashe ɗana ne saboda son zuciya? Alhaji Kabir ya ce, son zuciya? Ni na yi son zuciya ko kai kai son zuciya? Ka san tun farko ɗanka ba son ta yake yi da aure ba amma kuka sa ta fara son shi? Kun mai da maganar aure wasa ne? Ka yi haƙuri Alhaji Kabir, wallahi ba nufinmu kenan ba. Yanzu haka wallahi muna asibiti. Da muka matsa akan lalle sai ya haƙura an yi auren nan. Tunda shi ne ya ce yana son ta, wallahi da kansa ya daɓa a kansa wuƙa ya ce da ya aure ta gara ya mutu. Alhaji Kabir ya ce, amma ai ya rayu ko? Me yasa bai daɓa wuƙar a ƙahon zuciyarsa ba? Ka yi haƙuri Alhaji Kabir, na san ko kai ne ba za ka goyi bayan a yi wa ɗanka auren dole ba. Amma na san mu ne da laifi, duk yanda na kai ga yi maka bayani ba za ka fahimce ni ba. Alhaji Kabir ya ce, babu yanda zan yi na fahimce ka Alhaji Usman. Har da wani cewa ba za ka bani kunya ba, amma babu komai, duniya ce. Ka sani kowa ya yi wasa da ruhin wani shi ma za a yi wasa da nashi. Kuma aure ba zan fasa ba, zan ɗaura mata aure da ɗana Anwar. Sai kuma in ga wanda zai sa a fasa auren. Yana kaiwa nan ya katse wayar a fusace. Amininsa ya kira ya ce yana so ya zama waliyin amarya, shi zai zama waliyin ango. Haka suka koma cikin jama'a. Yana ba su haƙuri sakamakon jinkirin da aka samu. Nan take kuwa aka ɗaura auren Salma da Anwar a kan sadaki 20,000. Jama'a sai son barka suke yi. Ya kalli Umma wacce ta jiƙe fuskarta da hawaye. Yanzu da ba su da wani ɗan da shi kenan an sake ruguza wa ‘yarta rayuwa. Ta nisa ta ce, Alhaji ka yi haƙuri. Ban fuskance ka ba ne sai yanzu, amma gaskiya waɗannan mutane ba su kyauta ba. Alhaji Kabir ya ce, ba su dai kyauta wa kansu ba. Ni yanzu hankalina ma ya fi kwanciya don zaman Salma da Anwar ya fi mun komai. Na san a hankali za su fuskanci junansu. Duk da na lura 'yarki ɗin nan akwai wani abu a kanta. Murmushi Umma ta ce, ba ta da komai.
Na fari ne kawai, ka san dole ta shiga ruɗani. Amma za ta koma daidai, dama can waye yake shiga tsakaninsu. Alhaji ya ce haka ne, mu je ki zuba min ruwa in yi wanka. Kin ji? Umma ta miƙe tana cewa ai ni farin ciki na ya fi naka. Ashe bikin ɗana ake yi jiya ban sani ba. Suna dariya suka hau sama. Ina ce a zaune a tsakar gida ta buga uban tagumi. Sai kada ƙafa take yi tun jiya da Mansur ya tafi Zaria bai dawo ba har yanzu. Malam kansa yau ya kasa fita, yana ɗaki yana addu'a. Muryar Inna ya ji tana, Mansur lafiyarka kuwa? Saman barandar gidan ya zube yana kuka. Inna tuni ita ma ta fashe da kuka tana girgiza shi. Tana menene ya faru? Ka faɗa min. Malam ne ya fito da sauri ganin yadda yake kuka ya fara tofa mishi addu'a wai ko abin ne bai gama sakinsa ba. Mansur ya ce inna na cuci Salma ko? Ni na san na cuce ta, Allah ba zai bar ni ba. Amma haka kika bar ni ta shan wahala har na mutu ko zan samu rahama a wajen Ubangiji na. Inna ta ce haba Mansur, ya za ka ce haka? Me zai sa in barka wajen waccan azzalumar matar? Ai sai ta kashe ka. Mansur ya saurin tarar numfashinta ya ce inna wallahi na fi ta zama azzalumi. Duk duniyar nan babu wani azzalumi mugu mara imani kamata. Inna da Malam tare suka haɗa baki suka ce subhanallah. Mansur da kanka kake furta kanka waɗannan miyagun kalamai? Idanuwa ya ɗago jajir yana kallon su ya ce na cancanci in kira kaina da kowane irin suna ma. Na tabbata ko da ku kuka ji abin da na aikata sai kun yi min tofin alatsi ne. Na san sai kun tofa min yawu a fuskata. Baba ba zan ce gazawarku ba ne ta iyaye domin kun bani tarbiyya daidai gwargwado wacce zan iya kiyaye kaina, amma hakan bai samu ba kasancewa a cikin ƙazaman abokai na rayu. Sai yanzu na sake tabbatar da muddin kai aboki mugu, a kwana a tashi kai ma za ka zama mugu. Idan ba ku manta ba, bayan barowar mu unguwarmu muka dawo nan da zama. Mun samu su Alhaji Ɗahiru maƙotanmu, yaran gidan su Alhaji Ali. Da shi muka ƙulla abota. Ni na san ina taɓa shaye-shaye kuma ina kula 'yan mata sosai. Amma ban ƙarasa fanɗarewa ba sai da na haɗu da shi. Shi ne ya sake koyar da ni yadda zan ƙara wayewa. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.